بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. Wannan kalima ce da za ta yi bayani game da muhimmancin tauhidi cikin rayuwar musulmi, da kuma zaburar da mutum ga yin ƙoƙari gurin neman ilimi, da zaburar da mutum kan yin muraja'a ga ilimi saboda a dabaibaye shi ya tsaya. Ga haƙiƙa wannan kalmomi ne guda uku cikin maudu'i guda. Da haka muna roƙon Allah mabuwayi da girma shi mana muwafaƙa, shi sa mu akan daidai. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وذرياتهم وولاة أمرنا وطلابنا والمسلمين. Kamar yadda muka ji, wannan tarjama ce ga kalma da malam ya yi ta buɗe daura ta Nawaqidul Islam, wadda ita ce muka yi amfani da ita kuma wurin a matsayin wasiya ga ɗalibai na rufe daura ko tarjama ta daura ta Thalathatul Usul da malam ya yi. Kamar yadda muka faɗi tun wancan lokacin cewa insha Allah ta'ala za mu tarjama saboda amfanin ya haɗe gaba ɗaya. To wannan, kamar yadda muka ji, tarjama ce da ta ƙunshi abubuwa guda uku. Kuma insha Allahu, abu na farko, muhimmancin tauhidi ga rayuwar musulmi. Abu na biyu, zaburar da mutane da kuma su kwaɗaitu ga neman ilimi. Abu na uku, zaburar da mutane da su kwaɗaitu akan yin muraja'a da kuma tattaunawa na matsaloli na ilimi tare da abokan karatunsu don ilimin ya tsaya. Malam ya ce, ayyuhal ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba ga baki ɗayanku. Malam ya ce babu makawa ya ku yan uwa, ko kuma babu wani musulmi da zai yi shakku cikin muhimmancin tauhidi wanda za a yi dan Allah ga rayuwar musulmi, da kuma kasancewa tauhidi abu na tilas da ɗan adam yake buƙata, dukkanin ɗan adam. Allah bai taɓa aiko wani manzo ba face sai ya umarce shi ya kira mutane, kuma farkon abin da yake kira mutane zuwa gare shi shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, da yin watsi da shirka da ma'abuta shirka. Allah Maɗaukaki ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiko ma kowace al'umma da manzo, abin da manzon ne yake kira cewa a kaɗaita Allah da bauta, a nisanci ɗagutu. Tauhidi al'amarin shi yana da girma, ita kuma shirka haɗarinta babba ne, musamman shirka babba. Da haka duk wanda ya lura da Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai same su su biyu sun fito fili suna bayanin ɓatancin addinin mushrikai da kafircin masu shirka, ma'ana shirka babba. Sannan su ne maƙiyan Allah da manzannin shi, aminci Allah tsira su tabbata gare su. Sannan su mushrikai su ne majibinta lamarin shaiɗan, sannan su ne bayan shaiɗan, sannan su ne ‘yan wuta waɗanda ba za su fita a cikin wuta ba har abada, Allah shi kiyaye mu. Sannan su ne waɗanda dukkan uƙubobin da suka faru ga mutanen da suka gabata, al'ummomin suka gabata, za su faru a kansu. Sannan a kansu ne uquba ta sauka. Don haka wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance ga al'umma shi lokacin da zai mutu sallallahu alaihi wasallam, ya yi tsoratarwa daga barin shirka. Ita ce wasiyar da ya yi ta ƙarshe lokacin da zai yi wafati sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzo Allah, aminci Allah da tsira su tabbata a gare sa, ya ce Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara Kiristoci, sun riƙi kaburburan annabawansu da managartan bayansu a matsayin masallatai. Wannan al'umma ta musulmi Tun zamanin sahabbai sun kasance akan wannan wasiya cikin ƙarni guda uku da suka fi kowane ƙarni muhimmanci, ƙarni masu falala, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da suka bi bayan su da waɗanda suka biyo bayan su, tabi'ut tabi'ina. To wannan wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ci gaba da tafiya cikin su har abin da ya samu sauran al'ummomi ya samu wannan al'umma. Bid'o'i suka bayyana a cikin wannan al'umma. Bid'at zama wurin kabari ta bayyana, al'umma suka rarrabu, suka waye gari sun zama garuruwa daban-daban, kowa da abin da yake tafiya a kai. Sannan munafukai suka yi yawa a cikin wannan addini. Farkon abin da aka ƙirƙiro cikin wannan, ko kuma farkon waɗanda suka ƙirƙiro wannan bid'a ta zuwa wurin kaburbura, su ne Rafida, 'yan tawaye, 'yan Shi'a da dukkan dangogansu daga Batiniya da Ubaidiyya da Ismailiyya da wasunsu, suka yaɗa bid'o'i na zuwa wurin kaburbura da yin bauta Allah gurin kaburburan, balma da bauta waɗanda suke cikin kaburburan da kuma roƙon waɗanda suke a cikin kabarin kuma bayan Allah mabuwayi da girma. Sannan ɗariƙoƙin sufaye suka bayyana, su ma sun ka tafi akan tafarkin 'yan tawaye, 'yan Shi'a, suka yi ta kira zuwa ga shirka da zuwa ga bid'o'i. Don haka bala'i ya haɗe garuruwan musulmi, bala'i mai yawa. Sannan aka samu sun bayyana masu ilimin magana waɗanda suke ce kansu su masu ilimin magana ne na musulunci, falasifatul Islam, kamar Ibn Sina da wani shi. Da haka suka tasirantu da littattafan Yunan waɗanda suke bautar gumaka, suka naƙalo, suka ɗauko cirato waɗannan littattafan zuwa ga musulmi, kuma suka ƙudurce abin da suka ƙudurce a cikin taurari, cewa taurari suna da tasiri cikin abubuwan da suke faruwa a bayan ƙasa, balma suna da aƙidar cewa taurari suna da tasiri cikin abin da ke faruwa a duniya. Sannan sauran 'yan bidi'a masu son zuciya suka bi wannan tafarki nasu. Daga cikinsu akwai Mu'tazila da Jahmiya da Asha'ira da wasunsu. Suna riya cewa wai su suna kira ne zuwa ga tauhidi, sannan suna ba wannan tauhidin kariya, kuma haƙiƙanin da a wasu shine suna kira ne zuwa ga shirka da bid'a da kuma kafirce ma Allah mabuwayi da girma. Don haka ya kasance daga cikin mafi girman bid'ar da suka ƙirƙiro shine neman agajin gaggawa da waɗanda suka da matattu, da kuma roƙonsu kuma bayan Allah, da yin yanka ga wani Allah, da yin alwashi ga wani Allah, da roƙon wani Allah biyan buƙatu da kuma yaye abubuwan damuwa. Hakanan wasu suka ƙara daga cikinsu, suka ƙara wata bid'a ta kore sifofi ga Allah mabuwayi da girma, da kuma yin suka cikin littafin Allah mabuwayi. Da yawansu suka maida sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su karɓe su ba, da dai wasu bidiyoyin da suka ƙirƙiro. Wannan shine halin wannan al'umma tun ƙarni na huɗu har zuwa inda muke yanzu. Muna roƙon Allah mabuwayi da girma shi shiryar da batattun musulmi su dawo zuwa ga musulunci daidai. Kuma abin ya ƙara damuwa lokacin da aka ta samun ƙarin wasu da'awa da'awa da'awa, ma'ana ana samun kira na wasu ƙungiyoyin ɓata. Aka samu ƙungiyoyi da jama'at suka yawaita, suna kira zuwa ga waɗan abin da magabatan suka yi kira zuwa gare shi na shirka da bid'o'i da kuma girmama kaburbura da yin ɗawafi ga kaburburan. Kai ba ma haka ba, wasu suna yin hajji zuwa ga wasu kaburbura, suna ganin cewa sun samu lada mai yawa kuma sun ci riba. Bal ma wasu suna ganin cewa wannan zuwa wurin kaburburan da suka yi, suka je suka yi ɗawafin su, sun wuce ladan wanda zai yi aikin hajji ya je ɗakin Allah mai alhurma. Wannan duka yana nuna mana sha'anin wannan tauhidi kamar yadda yake da ya zama ga hannun mutane, da kuma al'amarin ko girman wannan al'amari.
Sannan abin da ke wajibi a kan mu, mu ba da kula ta musamman sama da kowace kula da za mu ba da a kan wannan tauhidin, domin shi ne mafi zaman abin da yake wajibi a kanmu, sannan mafi girman haƙoƙa a kanmu. Annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Ya Mu'ad, atadri ma haqqullahi ala al-ibad?" Ya kai Mu'ad, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Kun san hadisin, hadisin na nan sananne ne. Tauhidi, yan uwa, shine manufa ta ƙololuwa ta ƙarshe cikin aiko manzannin Allah. Saboda tauhidi ne an ka saukar da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala yana cewa game da kalmar tauhidi, ita ce kalmar la ilaha illallah, yana cewa ita ce kalmar da saboda ita ne sama da ƙasa ka gansu yadda suke haka, sama bata haɗo ba, ƙasa tana nan shimfiɗe. Da kalmar tauhidi ne, la ilaha illallah, Allah ya halicci dukkan halittu. Sannan saboda kalmar tauhidi ne Allah ya halicci dukkan halittu. Saboda kalmar tauhidi ne an ka assasa addinin Musulunci. Saboda kalmar tauhidi ne, kalmar la ilaha illallah, aka ɗora ma mutane alƙibla inda za su kalla su yi sallah. Saboda kalmar tauhidi la ilaha illallah, saboda ita ce aka zare ta kubba aka yi jihadi dan daga addinin Allah. Sannan ita ce tsintsa haƙƙin Allah akan dukkan bayi, kalmar tauhidi ta la ilaha illallah. Wannan kalma ta tauhidi ita ce wadda ta kare jinin mutum da dukiyar shi da zurriyar shi gaba ɗaya, ba za a taɓa su ba idan mutum ya faɗe ta a nan cikin duniya. Sannan ita ce za ta tserar da mutum, ma'ana kalmar la ilaha illallah, kalmar tauhidi, za ta tserar da mutum daga azabar kabari da kuma azabar wuta. Sannan takaddun da za a raba wanda ba mai shiga aljanna sai da su, ita ce kalmar la ilaha illallah. Igiyar da ba wanda zai samu kaiwa gurin Allah sai ya rataye da ita shine tauhidi. Sannan tauhidi shine kalmar Musulunci, kuma shine mabuɗin gidan aljanna. Saboda tauhidi ne mutane suka kasu zuwa mara arziki da mai arziki, da wanda za a karɓa da wanda za a kore. Saboda kalmar tauhidi ne aka rarrabe tsakanin gidan kafirci da gidan imani, sannan aka bambance tsakanin gidan ni'ima da kuma gidan rashin arziki da walakanci. Ita ce tushe ko ginshiki, kalmar tauhidi ko tauhidi shine ginshiki wanda ke ɗauke da dukkan farilla da sunna. Ma'ana Allah baya karɓar wata farilla ko wani sunna sai da tauhidi. Duk wanda ƙarshen maganar shi ya kasance la ilaha illallah, kalmar tauhidi, zai shiga aljanna. Magana Ibn Qayyim al-Jawziya ta ƙare zuwa ƙarshen abin da ya faɗi. Sai a Sheikh Ahmad bin Abdullah al-Hakami hafizahullah ta'ala ce tauhidi, yan uwa, Allah mabuwayi da girma baya karɓar aiki ko da na gari ne, ko sallah ko azumi ko aikin hajji ko zakka ko waninsu, Allah baya karɓar su sai da tauhidi. Sannan ayyukan bawa nagari da yake yi a nan duniya ba za su amfane shi ba nan duniya da lahira sai da tauhidi. Tauhidi shine mafi girman dalili na shiga aljanna, kuma sannan shine mafi girman dalili na samun tsira daga shiga wutar jahannama. Tauhidi yana hana bawa shiga wutar jahannama gaba ɗai idan ya kammala a cikin zuciyar bawa. Sannan yana hana bawa dawwama a cikin wuta idan ya kasance cikin zuciyar bawan nan akwai koda kwatankwacin girman ƙwaya a zarra na imani, na tauhidi. Sannan ma'ana duk wanda ya cancanci shiga wuta daga cikin musulmi, to in yana da tauhidi komi ƙarancin shi ba zai dawwama a cikin wuta ba, ƙarshen makomashi ita ce aljanna. Mala ya ce Allah ya sanya ni da ku da iyayenmu da malamanmu da makusantanmu da duk wanda yake da haƙƙi a kanmu mu zama cikin ma'abuta shiga aljanna ta hanyar wannan kalma la ilaha illallah. Tauhidi, yan uwa, shine mafi girman dalili da mutum zai samu tabbatuwa gurin mutuwa, ya mutu da imani. Sannan tauhidi shine mafi girman dalilin da mutum zai samu tabbatuwa gurin ansa tambaya cikin kabari. Haka Tauhidi shine babban dalilin da zai sa mutum ya tsira a cikin farfajiyar ranar alkiyama. Allah maɗaukaki yana cewa: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatatta a nan duniya, haka a lahira Allah zai tabbatar da su da magana tabbatatta. Yan uwa, tauhidi shine mafi girman dalili na samun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar lahira. Tauhidi yana rinjayen munanan ayyuka duk yadda suka girma, kamar yadda yake a cikin hadisin bitaqa. Kun riga kun san hadisin da za a zo da wani bawa ranar alkiyama, ga fayil fayil an tara na miyagun ayyukan shi iya ganin shi, sai a zo mai da kati a ce mai ga ya za a ɗora waɗannan fayil ɗin a kiffa tafi ɗaya na ma'aunin lada da zunubi, sannan za a ɗora wannan. Sai ce to me wannan biɗaƙa, me wannan katin zai yi da waɗannan fayil ɗin da muka gani haka da yawa? Sai a ce ka dai bari a ɗora a gani. Ko da za a ɗora, sai wannan katin ya rinjaye dukkan waɗannan fayil ɗin da ake gani. Abin da ke rubuta cikin wannan katin shine la ilaha illallah. Saboda haka dukkan girman ayyuka munana, tauhidi zai rinjaye su ranar alkiyama. Kun san wannan hadisin. Tauhidi shine zai sauwaƙe ma bawa yin ayyukan alkhairi. Sanadiyar tauhidi ne bawa zai samu kiran mutane zuwa ga alkhairi, kuma sanadiyar tauhidi ne bawa zai samu sauƙin barin abubuwan da suke abubuwan kyama ne da abubuwan da addini yake ƙi. Sannan da tauhidi ne bawa zai samu sauƙin abubuwan da suke faruwa na musibu kuma su zama masu sauƙi gare shi. Da tauhidi ne Allah yake yaye ma mutane dukkan damuwarsu ta nan duniya da lahira. Da shi ne ake gafarta ma, ma'ana da tauhidi ne ake gafarta dukkan zunubai ga baki ɗaya, duk da suka girma. Allah maɗaukaki yana cewa: inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle tabbas Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Yan uwa, tauhidi shine mafi girman dalili da za a samu aminci da kuma shari'a a bayan ƙasa. Da shine ake samun aminci da shari'a ga ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma gaba ɗaya. Da tauhidi ne ake samun shari'a. Gwargwadon yadda ƙarfin tauhidi yake da kammala shiga zuciyar bawa, gwargwadon yadda bawa zai samu aminci kuma ya samu shari'a. Haka nan al'umma, gwargwadon da tauhidi yake a cikin zukatan wannan al'umma, gwargwadon da za su samu aminci da shari'a. Duk kuma da gwargwadon da tauhidi ya samu tawaya da naƙasa a cikin zukatan bayi, gwargwadon yadda za su samu naƙasa a cikin shari'arsu da kuma samun aminci. Allah Maɗaukaki ya ce: alladhina amanu wa lam yalbithu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, waɗannan su suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Tauhidi, yan uwa, shine mafi girman dalili da zai sa a samu daidaituwar sahu cikin musulmi, kuma tauhidi shine babban dalilin da zai kawo haɗin kai ga al'umma. Tauhidi shine ke sa ƙarfi cikin al'umma. Tauhidi shine tushen samun ƙarfi na addini, sannan shine tushen ƙarfin kowace al'umma ta musulmi da ta yi riko da shi. Sannan duk al'ummar da ta yi riko da tauhidi za ta wanzu, za ta tabbata, ba ta jin tsoro, ba ta girgizuwa. Allah Maɗaukaki yake cewa: wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, gabaki ɗayan ku ku riƙe ta gam, kar ku rarraba. Igiyar Allah shine addinin na musulunci, wanda babban abin da ke ciki shine tauhidi. To ku riƙe shi gam, tare da faɗar Allah maɗaukaki da ya ce: innamal mu'minuna ikhwa. Kawai abin da aka sani, muminai waɗanda suka yi imani da Allah su ne ‘yan uwa. Da haka duk wanda ba mumini ba, tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Duk yadda kake ɗaukar su sun haɗa kai, suna da bambanci wurin zuciyarsu. Amma muminai Allah ya kawo adatul hasr, yace innamal mu'minuna ikhwa. Innama adatul hasr, kawai abin da aka sani muminai su ne kaɗai ke zama ‘yan uwa. Da haka ‘yan uwa, da kuma faɗar Allah maɗauki da ya ce: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun Aduwwun illa almuttaqin. Abokai masoya juna ranar alkiyama sashen su zai zama maƙiyi ga sashe, sai masu jin tsoron Allah waɗanda suka riƙe da tauhidi, su kan za su ci gaba da zama 'yan uwa. Duk wata 'yan uwantaka wadda bata tsayo akan wannan tushen ba na tauhidi, da duk wasu al'umma da ba su taso ba akan wannan tauhidin, to ƙarshen su za su gushe zan babu su, sannan za su ƙare. Ƙarshen su kuma za su koma su dinga adawa da gaba da rikici da juna. 'Yan uwa, tauhidi shine mafi girman dalilin da za a samu tabbatuwa a bayan ƙasa, kuma shine babban abin da Allah zai kama mutane cin nasara da shi da samun izza. Masu tauhidi su suke da izza. Allah Maɗaukaki ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma wajibi ne akan mu, inji Allah, mu taimaki waɗanda suke masu imani ne, masu tauhidi. Tauhidi, yan uwa, shi ke ba ma'abutan shi ƙarfi da tabbatuwa gurin idan abubuwa na tsanani da kuma fitintinu sun faru. Abun nuhi dai nan, yan uwa, asalin dukkan alkhairi na duniya da lahira shine tauhidi. Asalin kuma, kamar yadda muka ji, asalin dukkan sharri shine shirka da fasadi. Asalin dukkan sharri da fasadi a bayan ƙasa shine shirka nan duniya, sannan asalin sharri a lahira shine ita ce shirka. Da haka wajibi akan mu dukkan mu mu kula sosai da tauhidi, mu ba shi kula ta musamman, ya kasance shi za mu dinga gabatarwa cikin neman ilimi da dukkan abin da za mu yi, domin al'umma tana da tsananin buƙata ga wanda zai haska mata, ya nuna mata aƙidar ta wadda take ingantatta, irin aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara 13 a garin Makka yana kira zuwa ga tauhidi. Kai, ba ma haka ba, ya ci gaba da kira zuwa ga tauhidi har ya bar duniya, har ya mutu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sanadiyar wannan kiran na tauhidi aka samu wasu al'umma sun taso waɗanda ga tarihi ba a taɓa samun irinsu ba, ba a taɓa samun mutane kwatankwacinsu ba, waɗanda suka yada addinin musulunci, suka yada ilimi, ma'ana sahabban manzon Allah, amincin Allah da tsira ko Allah shaida da su, sun yada tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka buɗe garuruwa na shirka suka mai da su garuruwan musulunci, mafitar rana da mafaɗar rana, da ɓangaren hagu da ɓangaren dama, suka kai musuluncin nan ko'ina. Suka kasan nan waɗanda suka kasance akan tafarkin su, su ne magabata na gari, ahlus sunna wal jama'a. Su ma suka isan ma mutane littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wajibi ne akan mu mu yi koyi da su, sannan mu yi kwaɗayi akan wannan ilimin kamar da suka yi kwaɗayi akan shi, mu yi ƙoƙari cikin neman ilimi da koyar da ilimi ga mutane, sannan mu ladattu da dukkan ladubban ilimi. Ya ku yan uwa, wannan fakara ita ce fakara ta farko. Magana akan ta zai yi tsawo sosai, domin magana ce akan tauhidi, wanda yake magana ce akan haƙƙin Allah mabuwayi da girma. Haƙƙin Allah kuma shine mafi girman haƙoƙa, shine mafi ɗaukakar su, shine kuma yafi kowane muhimmanci, shine kuma tushen komai. Sai dai abinda muka ambata nan, in ji malam, game da magana game da muhimmancin tauhidi, to ya ishe mu insha Allah ta'ala. Kuma wannan shine yanki na farko da malam ya kawo a cikin wannan insha. Mu sani ba makawa, ibada ta nafila wadda tafi kowace ibada falala, kai cikin ibadu ibada tafi kowace ibada falala, tafi kuma ɗaukaka cikin ayyukan da'a, shine neman ilimi da koyar da ilimi. Abdullahi bin Mubarak rahimahullah ta'ala yana cewa ban san wani abu ba bayan annabta wanda ya fi falala sama da yada ilimi. Sannan Allah mabuwayi da girma bai yi umarni ga manzon shi ba sallallahu alaihi wasallam da ya nemi ƙarin wani abu sai neman ƙarin ilimi kaɗai. Allah Maɗaukaki ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah ka ƙara man ilimi. Da haka malamai suka ce rahimahumullah, ya ishi wannan magana kaɗai ta ishi ta zama ɗaukaka ga ilimi, sannan ta isa ta zama ɗaukaka ga ilimi, domin Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya roƙe shi ya ƙara mashi ilimi. Malam ya ce ya ku ɗaliban ilimi, Ya waɗanda suka kwaɗaitu ga su zauna majalis, ma'ana wuraren zama na malamai, don su karɓi abin da ke gurin malamai na ilimi. Haƙiƙa kuna neman abu maɗaukaki kuma mai girma, kuna neman wannan ilimin wanda shine mafi girman abin da bawa zai riko da shi, wanda zai gyara addinin shi da shi, bal zai gyara duniyar shi da lahirar shi da shi. Ilimi, kamar yadda tauhidi yake sanadin samun aminci da a cikin ƙasa, a cikin garuruwa, hakanan shi ma ilimi yake daga cikin manya-manyan dalilan samun aminci a cikin garuruwa da ƙasa. Da haka yaɗa ilimi mai amfani da shi ne mutane za su san halal da haram, kuma su san sunna daga bid'a. Sannan da ilimi ne ake mai da fitintinu na bid'a idan na bid'o'i idan sun zo. Da ilimi ne mutane suke daidaituwa akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tafarkin sahabban shi, Allah shaida da su. Daga cikin dalilan samun aminci a ƙasa akwai yada ilimi mai amfani, ilimin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ilimi shamaki ne daga hudowar fitina, sannan shine tushen kowace irin hikima. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yana cewa idan ilimi ya bayyana a cikin gari ko a wani guri, to sai shari ya karanta a wannan gurin, da ma'abutan da suke zaune a wannan gurin sai shari ya karanta gare su. Idan kuma ilimi ya ɓoyu a cikin wani gari ko cikin wata al'umma, shikenan sai shari ya bayyana da ɓanna. Magana Ibn Qayyim ta ƙare. Magabata na gari rahimahumullahu ta'ala sun himmantu sosai ga neman ilimi da ladubban neman ilimi. Wasu daga cikinsu sun ambaci wasu tsare-tsare na neman ilimi da kuma koyar da ilimi. Magana akan haka za ta iya yin tsawo sosai, sai dai malam ya ce zan yi bayanin mahi muhimmancin dalilan neman ilimi kamar yadda magabata suka kawo shi. Na farko, neman ilimi ga ma'abutan shi, su ne ahlus sunna wal jama'a, da kuma tsoratarwa daga neman ilimi ga 'yan bid'a da kuma ma'abuta son zuciya, wanda su ne 'yan bid'a. Ibn Sirin rahimahullah ta'ala yana cewa ba su kasance suna tambaya, ma'ana magabata na gari ba su kasance suna tambaya mutane da gawakan ruwaito ba, shi kuma gawayen ruwaito, sai da fitina ta faru, ma'ana sai da 'yan bid'a suka bayyana. To daga nan ne in mutum ya zo ya ce an ce kaza ko kaza ne ga addini, sai a ce gaya muna ga wakaji har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan in dan ƙara mana bayani kaɗan, za mu ji muna ta ambaton ma'abuta hadisi hadisi. Duk lokacin da muka ce ma'abuta hadisi, muna nufin ilimi gaba ɗaya, domin can magabata na da duk wani ilimi da muka san ana karɓa, suna karɓa shi ne da isnadi da ake karɓa hadisi. In za a maka bayani game da wata matsala ta ilimi, sai an kawo maka isnadi: na ji ga malam wane, shi ma ya ji ga wane, shi ma ya ji ga wane, har zuwa ga tabi'i. In nan za ta tsaya mawqufa ce. In za ta kai har zuwa ga sahabi, in za ta kai har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai aka ta idlaqin sunan hadisi hadisi. Waɗanda za su ji na larabci za su ji malam na magana talabul hadith, ma'ana neman ilimi da kuma aiki da shi. Shine malam yake bayani duk inda kuka ji an faɗi wannan. Da haka yake cewa ba su kasance suna tambayar ba ga waƙar ruwaito, sai da bid'a ta faru sai su tambaya su ce ga ya muna ga waƙar ruwaito. Idan mutum ya faɗi mutanen da ya ruwaito gare su, sai a diba a ga waɗanda ahli sunna, a karɓi hadisin su, a karɓi ilimin da suka zo da shi. Waɗanda kuma 'yan bid'a, sai a mai da hadisin su, ba za a karɓa ba. Sannan rahimahullahu ta'ala shi Ibn Sirin yake cewa, wannan kalma ce shahararra wanda ɗaliban ilimi suna yawan maimaita ta, cewa inna hadha ilmu din, inna hadha ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kuke gani addini ne, kowannen ku ku diba ku ga gawa za ku karɓi addinin ku. Malai ce kuma yayi gaskiya, wannan ilimin addini ne wanda muke bauta Allah da shi, don haka kowa ya diba ya ga gawa zai karɓi wannan ilimin. Da haka shine abu na farko cikin tafarkin magabata wurin neman ilimi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa ba a karɓar ilimi ga mutum huɗu.
Mutum na farko shine wanda yake bayyanar da wauta, yana bayyanar da wautarsa sosai, ba a karɓa ilimi gare shi. Mutum na biyu shine ɗan biɗa wanda yake kiran mutane, ɗan biɗa da kuma mai son zuciya wanda ke kiran mutane zuwa ga son zuciyar shi. Na uku shine mutumin da aka san yana ma mutane ƙarya yau da kullun, ko da bai yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, to ba a karɓa ilimi gare shi. Na huɗu shine mutumin da yana da falala, yana da gyara cikin al'amuran shi, masha Allah tabarakallah, sai dai bai san da me yake magana ba. In yayi magana bai san wace irin magana yake, ma'ana bai dibawa in zai magana, irin shi ba a karɓa ilimi gare shi. Magana Imam Malik ta ƙare rahimahullahu ta'ala. Daga cikin manyan hanyoyin tabbatuwa gurin neman ilimi da kuma ƙaruwar ilimi akwai kyakkyawar fahimta ga ilimin, sannan da kyakkyawar hadda ga ilimin, sannan da kyakkyawar yin aiki da ilimin. Haddace ilimi yana cikin manya-manyan ko hanyoyi muhimmanci da za su tabbatar ma mutum da ilimi. Imam Sha'abi rahimahullahu ta'ala yake cewa mun kasance muna neman taimako akan hadda ilimi ta hanyar yin aiki da shi, kuma muna neman taimako ta hanyar neman ilimi da yin azumi yau da kullum. Sannan an naƙalo daga magabata da yawa daga cikinsu rahimahumullah. Sannan wanda wannan magana ta shahara gare shi shine Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a rahimahullahu ta'ala, yana cewa wani hadisi bai taba iske ni ba, ma'ana ban taba samun wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba face sai na yi aiki da shi, kuma ba zan taba yin aiki da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba face sai na haddace shi. Kaga ana buƙatar yin aiki, shi ka ƙara dabaibai ilimi, ai shi ke ƙara sa a haddace ilimi. Sannan Waki' rahimahullahu ta'ala ya ce idan kana so ka haddace ilimi hadisi to ka yi aiki da shi. Sannan yan uwa, yin muraja'a ta ilimi tare da malamai da kuma waɗanda suke tsarakunka ne gurin neman ilimi, shi ma wannan tafarki ne na magabata wanda ba su tsayu ga su faɗi ba a yi kaɗai, sun zaburar da mutane ga yin muzakara, ma'ana shine ɗalibai su haɗu wa junansu suna tattaunawa game da ilimi ko kuma muraja'a umuman. Sannan da bayanin muhimmancin yin muraja'a da kuma lokacin da yake ya dace a yi muraja'a a ciki. Kai ba ma haka ba, sun kai ga yin ɗabbaƙa yin wannan hanyar da suka shata, sun ɗabbaƙa ta a aikace. Da haka sun ƙware cikin yin muraja'a da muzakara da abokan karatunsu da dukkan hanyoyin da ka san ana yin muraja'a, tare da malamai suna muraja'a na samansu, tare da tsarakunsu wurin neman ilimi suna yin muraja'a, sannan har ga ɗalibansu suna yin muraja'a kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Anas ɗan Malik radiyallahu anhu yake cewa muna kasancewa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu saurari hadisin shi. Ku saurara ku ji in ji malam ya ce sai mu saurari hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka tashi muka bar gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu je mu ringa maimaita wannan hadisin, muna muraja'a shi tsakanin mu har sai mun haddace shi. Haka sahabban manzon Allah, Allah shaida da su suka kasance. Kuma Anas dan Malik yana hakaito muna abin da sahabbai suke akai. In suka ji hadisi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za su je su ta tattauna shi tsakanin su, suna muraja'a har sai sun haddace shi. Sannan Khatibul Baghdadi rahimahullahu ta'ala yana cewa mafificiyar muraja'a da muzakara da za a yi ita ce za a yi ta da dare, cikin dare. Don haka jama'a da yawa daga cikin magabata sun kasance suna fara yin muraja'a tun daga sallar isha'i, wasunsu ma ba za su tashi ba sai sun ji kiran sallar asuba. Ma'ana saboda tsananin himmantuwarsu da kwaɗansu ga neman ilimi da kuma yin muraja'a shi. Malai ce so da yawa ma akan samu wasu sallar asuba ta iske su suna muraja'a ko yana karatu, a yi kiran alfijir ya hito, alfijir ya hito, mai kiran sallah ya kira sallah sannan ya tashi. Da haka ba za su guce suna yin muraja'a ba tun bayan isha'i, farkon dare, irin wannan lokacin kenan, har zuwa alfijir ya hito.
Suna muraja abin da suka kwaikwaya na ilimi, sannan suna yin hankuri da juriya, da kuma suna ɗabi'antuwa da neman ilimi, kamar yadda wannan shine tafarkinsu. Babu babban abin da yake nuni akan lalle wannan shine tafarkin su sama da waɗancan tahiye-tahiyen da suka yi wurin neman ilimi zuwa wasu garuruwa mabambanta, sannan da ɗaukar wahalhalu da suka yi ta yi gurin neman wannan ilimin. Suna waɗanda suka fara wannan su ne sahabban manzon Allah, Allah shaida da su, ta inda ɗaya daga cikinsu yana iya yi tafiya ta neman hadisi ɗaya, tafiya kusa wata ɗaya, ya sai abin hawa, ya yi tanadi, ya san abin da zai bari gida, ya shirya ya tafiya ta wata ɗaya don hadisi ƙwaya ɗaya. Da haka ku diba ku gani, Malam ya ce ku diba ku ga irin wahalhalun da suka ɗauka saboda ɗaya su isar da wannan ilimin da wannan addinin zuwa gare mu, radiyallahu anhum ajma'in. Sannan dan su koyar da mu wannan addinin, su fahimtar da mu addinin Allah. Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu ta'ala yana cewa na kasance ina yin tafiya ne wurin neman hadisi ƙwaya ɗaya, in yi tafiyar daruruka da yini daban-daban, ma'ana in yi wanga dare in yi ni, in yi dare in yi ni, in yi kwanaki da yawa daren su da yinin su ina cikin tafiya ta neman hadisi ƙwaya ɗaya. Magabata rahimahumullahu ta'ala suna da tafarki na ilimi da kuma shiryawa da kuma natsuwa ta neman ilimi. Daga cikin mafi manya-manyan koyarwa su cikin wannan tafarkin na neman ilimi, na farko shine ikhlasun niyya. Suna tsalkake niyyar su wurin neman ilimi saboda Allah mabuwayi da girma shi kadai. Ba sa neman wata kujera, ba su neman tara abun duniya, ba su neman wani girma. Babban abin da ke tsawata musu ba za su nemi waɗannan abubuwan ba, suna yin abinsu don Allah. Fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, duk wanda ya nemi ilimi, man ta'allama ilman mimma yabtagha bihi wajhullah la yata'allamu illa li yusiba aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-janna. Al-hadith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya nemi ilimi, irin ilimin da ba a neman shi sai dan Allah kaɗai, amma shi ya je ya neme shi saboda ya samu wani abu daga cikin daudar duniya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ji kanshin aljanna ba. Mun kusan kanshin aljanna ana jin shi tafiyar shekara 40. Daga cikin manya-manyan koyarwar magabata, koyarwa ta tafarkin magabata gurin neman ilimi wanda magabatanmu na gari suka tafi akan shi, bin mataki bayan mataki wurin neman ilimi. Sun kasance suna farawa da koyon ladabi. Za su nemi ladabi na neman ilimi, sannan su kwaikwayi yin bauta, yin ibada ga Allah. Su ne nafila, su ne azumi. Duk wannan tamhidi ne, shimfiɗa ce ta neman ilimi. Sun kasance suna neman ladabin ilimin, sannan su yi bauta ga Allah. Sun kasance suna ƙoƙari sosai wurin yin bauta ga Allah mabuwayi da girma. Don haka suna fara da neman ladubba na ilimi da bauta ga Allah farko kafin su fara neman ilimi. A cikin lokacin da suke neman ladubba na koyon ilimin, suna yin bauta ga Allah. A wannan lokacin galibi suke haddace Alƙur'ani, littafin Allah mabuwayi da girma. Sannan sai su shiga cikin neman ilimi ga ma'abutan shi waɗanda aka san su da shi. Sufyan Thauri rahimahullah ta'ala yana cewa bayan farilla babu wani aiki da ya fi falala sama da neman ilimi. Mutum daga cikin su, ma'ana magabata, ya kasance yana neman ilimi, baya neman ilimi har sai ya koyi ladabi na neman ilimin, sannan kuma ya ringa bauta ga Allah, sannan ya nemi ilimi. Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah ta'ala yake cewa sun kasance suna neman ladabi, su je koyon ladabi da ake koyon ilimi, sannan daga baya sai su koyi ilimin. Daga cikin koyarwar magabata game da tafarkin neman ilimi, kwaɗansu akan fahimta ingantatta gurin neman ilimi. Malai ce ina ƙara maimaitawa sosai wurare da yawa, kuma nan ma ina ƙara maimaitawa cewa suna ƙoƙari, suna kwaɗai wurin fahimta magabata na gari.
Irin fahimtar magabata na gari, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Domin da yawa daga cikin magabata sun nassanta cewa tushen neman ilimi shine kyautata sauraro ko kuma kyautata fahimta. Haka wasu ke cewa tushen neman ilimi ka kyautata fahimta, in ana karatun ka tsaya ka fahimta. Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala yake cewa ilimi shine fahimta da ganewa, ba yawaita samun ilimin ba da kuma faɗaɗawa wurin tara ruwayoyi na ilimi. Ku saurara ku ji wannan magana. Wasu daga cikin ɗaliban ilimi yau sai suka juya abin sama ƙasa. Bismillah. Suka juya matsalar ta zama ta koma sama ƙasa. Makin madadin su dinga fahimta tafi yawa, amma sai su ƙi fahimta ilimi, sai su ta tara shi da yawa. Malice ina faɗin wannan maganar, ya ce yanzu mutane sun koma suna yawaita wurin neman ilimi da yawan tashi a aje shi da aje littattafai, amma ba fahimta kuma babu ganewa cikin ilimin. Da haka ya ce Imam Ibn Abdulbarr rahimahullah ta'ala yake cewa abinda jama'a daga cikin malamai na fiƙihu na musulmi suke a kai da malamansu shine suna zargin duk mai yawan yawaita tara ilimi ba tare da ya fahimci ilimin ba, kuma ba tare da ya gane ba. Malam ya ce tabbas ya yi gaskiya rahimahullah ta'ala. Sannan daga cikin wannan koyarwa ta magabata gurin neman ilimi akwai yin hankuri, domin sun kasance magabata na gari suna yi ma ɗalibansu wasiya da su dinga hankuri da juriya, kuma kar su yi gaugawa wurin neman ilimi. Yunus ibn Yazid yana cewa Imam Zuhuri yana ce mashi, kar ka ɗauki ilimi lokaci guda, domin duk wanda ya nemi lokaci ya same shi lokaci guda, to ilimin nan zai tafi kuma gare shi lokaci guda. Da haka ka yi shi kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci, ma'ana ka ɗauki ilimin kaɗan kaɗan kaɗan, haka yake taruwa. Tare da zuwan kwanaki da daruruka za ka tara ilimi da yawa. A cikin wata ruwaya yake cewa duk wanda ya nemi ilimi, haka Imamu Zuhri yake cewa rahimahullahu ta'ala, duk wanda ya nemi ilimi lokaci ɗaya, to lokaci ɗaya kuma ilimin zai kuce mai. Ana samun ilimi ne hadisi ɗaya, hadisi biyu, yau a samu hadisi ɗaya, gobe a samu biyu, in an jima a samu haka za kaɗan kaɗan ake tara ilimi, ba lokaci guda ake taruwa ba. Ma'ana kar ka ɗora ma kanka, ka yawaita ma kanka, sai ka zamanto ka ƙosa kuma baka iya haddace ilimin. Daga cikin koyarwar magabata wurin neman ilimi akwai wara'u, yin tsantseni wurin neman ilimi da kuma yaɗa shi, da kuma ɓoye yin aiki. In za ka yi aiki ka ɓoye. An ruwaito daga Abdurrahman ibn Abi Laila rahimahullahu ta'ala yake cewa na riski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 120. Kun ga da ake cinta ilimi, an man tambayan nan ina ga sati 2 da suka wuce. Abdurrahman ibn Abi Laila ya ce na riski sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 120 daga cikin mutanen Madina, kowannen su babu wanda za a zo gurin shi a tambaye shi wata matsala face sai ya tsammanin ai dan uwan shi ma zai iya bada wannan ansa. Ma'ana yana kaucewa, bai ce ana ana ba. Mun gane ko? Tamam. Sannan ya ce babu ɗayansu da zai faɗi wani abu na hadisi sai ya ga cewa ai wani ma ya faɗe shi, ku je wurin wani. Ma'ana suna wara'u, suna tsantseni gurin ilimi da kuma ba da shi. An karɓo daga Mutarrif ibn Abdullahi Ashifir rahimahullahu ta'ala yana cewa falalar ilimi ta fi soyuwa gare ni bisa ga falalar yin ibada, kuma mafi alkhairin addinin ku shine tsantseni, wara'u. Da haka ana buƙatar wara'u daga cikin koyarwar magabata kenan wurin neman ilimi. Daga cikin waɗannan koyarwa, daga cikin koyarwar magabata wurin neman ilimi akwai barin jidali da jayayya da musu da kuma a ta tattauna ana jayayya cikin ilimi, da kuma nisanta da zama da nisanta ga dukkan jayayya, da nisanta zama da ma'abutan son zuciya, 'yan bid'a kenan. Magabata sun yawaita Rahimahumullah ta'ala sun yawaita zargin waɗanda suke zama, ko kuma sun yawaita zargin 'yan son zuciya, 'yan biɗa kenan, kuma suna tsoratarwa da a zauna da su, cewa a daina zama da su, kuma a daina jayayya da su, ana tattaunawa da su, kar a kuma daina shagaltuwa da mayan musu da martani. Ibn Abi Batta al-Ukbari rahimahullah ta'ala a cikin littafin shi al-Ibanatul Kubra ya kawo cewa, ko ya kawo asar abinda aka nakalo daga magabata kusan 340, asari 340 dukansu, ko kuma nassi 340 game da zargi da aibanta masu zama da 'yan son zuciya, 'yan biɗa, da kuma yin jayayya da su da yin jidali da su. Ƙarshen magana ta sai bi magana ya ce, ka sani ya kai ɗan uwa, ni ba na ganin yin jidali da jayayya da tuƙa da walwala da yin saɓani da kuma da waɗanda suke ma'abuta son zuciya ne, da kuma kawo ra'ayoya na son zuciya waɗanda aka ƙirƙiro, baya daga cikin ma'ana bin tafarkin waɗannan mutanen a dinga jayayya da su, kowa ya kawo ra'ayin shi waɗanda aka ƙirƙiro, baya daga cikin shari'o'in mutane masu hankali, kuma baya daga cikin ɗabi'u na masu hankali, baya daga cikin kuma mazhaba ta mutanen da suke da muru'a a cikin wannan addini. Sannan baya daga cikin abin da aka hakaito daga managartan bayan wannan al'umma, baya daga cikin kuma tarihin magabata na gari yin jayayya da 'yan biɗa akan abubuwan da aka ƙirƙiro. Sannan waɗanda suka zo daga baya, waɗanda aka yadda da su, ba cikin ɗabi'unsu ba ne. Sannan sai malam ya ce, da wannan ne, ma'ana yin jayayya da su ne, ake samun dama a ƙaryata abin da aka naƙalo daga magabata, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da jayayya da su ne ake mai da martani ga nassosa. Sannan za a walakanta sunna ta hanyar yin jayayya da su, za a walwala ijma'i da musulmi suka yi. Sanadiyar jayayya da su ne al'umma za su kasu su rarraba. Sannan sanadiyar jayayya da su ne za a shigan ma mutane shakku, za a kuma zaburar da zukatansu su ta faɗa tsakaninsu, a haifar musu da saɓani tsakaninsu. Zuwa ƙarshen maganar Ibn Batta al-Ukbari rahimahullah ta'ala. Ƙarshe sai ya ce, Allah shi kiyaye ni da ni da ku, kuma ya kare mu da zama da 'yan son zuciya, amin. Magana shi ta ƙare. Malam ya kawo ta bi tasarruf ne, ba kai tsaye ɗauko magana ba, ya ɗauko ta ba a jere ba. Daga cikin tushen manhajin magabata wurin neman ilimi, abinda aka ambata daga Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, ta inda ya ce farkon wannan ilimi shine niyya. Abinda ake so wurin neman ilimi kenan niyya, ma'ana mutum ya kyautata niyya wurin neman ilimi. Sannan sauraro, ma'ana ya kyautata saurare, ya natsu wurin zama inda za a ɗauki ilimin. Sannan fahimta, ma'ana shi ma ya kyautata fahimta. Sannan sai hadda, ya haddace ilimin. Shi kuma ilimi yana buƙatar sai an yi muraja'a da ƙoƙari da a dinga muzakara da abokan karatu. Sannan sai aiki da ilimin, ma'ana a yi aiki da wannan ilimin da aka samu. Sannan sai a yada ilimin. Muhammadu bin Nasar Alharisi yake cewa farkon ilimi shine ka saurara, ma'ana yana nufin bayan niyya. Sai an ka tambaye to sai mi kuma? Sai ce sannan sai hadda. Sai aka ce mai to sai mi kuma bayan hadda? Sai ce sannan yin aiki da ilimin. Sai aka tambaye to sai mi kuma? Yace sannan sai a yada ilimin. Yana nufin a yada, a koyar da wannan ilimin da aka samu. Sufyanu Thauri rahimahullah ta'ala yana cewa magabata sun kasance suna cewa farkon ilimi shine natsuwa da saurare mai kyau, sannan hadda, sannan aiki da shi, sannan a yada shi, a koyar da mutane wannan ilimin. Kaga wannan yana da cikin babban abin da ke sa mutane su samu ilimi: natsuwa farko, sannan saurare. A shigal ka ɗauki hankalin ko mai karatu ko wanda yake kusa da kai yana karatu, Kuskure ne cikin neman ilimi, zai sa mutum ya yi wata fahimta ta kuskure cikin ilimi, ko kuma wata matsala ta wuce shi wadda ba zai koma samun ta ba har abada, ta wuce shi kenan, ko kuma ya ji ƙarshen ta bai iya tuno farkonta. Don haka ba buƙatar mutum ya ringa ɗauka hankalin kanshi ko wasu in ana neman ilimi. Don haka asamt, natsuwa wurin neman ilimi yake babba daga cikin tafarkin magabata wurin neman ilimi. An karɓo daga ko kuma Imam al-Asma'i, magana su ce maka ƙari. Imam al-Asma'i, Abdul Malik al-Asma'i rahimahullah ta'ala, yana cewa farkon ilimi shine natsuwa, na biyu shine kyautata sauraro, na uku shine kyautata haddace ilimin, na huɗu shine mutum ya ƙoƙarin yin muraja ilimin ya dabaibaye shi, na biyar shine a yada ilimin. Imam Dhahak ibn Muzahim rahimahullah ta'ala yana cewa farkon babin ilimi, ƙofa da ake shiga ta ilimi bayan niyya, mala ce nan bayan niyya shine natsuwa, na biyu shine sauraren ilimin, kyautata saurari, na uku shine yin aiki da shi, na huɗu shine yada ilimin da kuma koyar da shi. Kadiba ya kai dan uwa, Allah shi kiyaye ni da kai, Allah shi kiyaye ka. Kadiba ya kai ɗalibin ilimi, zaka samu duka waɗannan magabatan da aka naƙalo maganganunsu sun haɗu a kan cewa daga cikin tushen samun ilimi da sababin shi, tushe da asasi na neman ilimi wanda yake tsayuwa a kai, suna cewa akwai hadda, kuma hakan ba zai faru ba sai da muzakara, ma'ana sai da tattaunawa tsakaninka da ɗalibai da kuma yin muraja'a kai kanka, don muraja'a kala-kala ce kamar yadda zamu ji. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala yana cewa ilimi matakai ne guda shida. Na farko, kyautata tambaya, in za ka yi tambaya ka yi mai kyau. Na biyu, ka kyautata natsuwa da kuma sauraren ilimin. Na uku, ka kyautata fahimtar ilimin da ake karanta ma. Na huɗu, ka haddace ilimin. Kudiba ya ce na huɗu, bayan ka nemi ilimin, sai ce haddace shi. Yani idan ka koyi ilimin ka haddace shi, ka yi muraja'a, ka yi muraja'a abin da ka kwaikwaya. Da haka ka yi muzakara da kai da abokan karatunka, ba a mance karatu haka nan kamar yadda za mu ji. Ka yi muraja'a wannan ilimin abin da ka koya don ya tabbata gare ka kuma ka haddace shi. Sai ce na biyar shine ka koyar da wannan ilimin. Na shidda sai ce wanda shine gajiyar da za a ci ta wannan ilimin, yin aiki da shi da kuma kula da dokokin ko iyakokin wannan ilimin. Ba haka na ake sakin ilimi ba, akwai yadda ake ba da shi, akwai yadda ake aiki da shi. Sannan mala ya ce daga cikin mutane akwai wanda ilimin shi, ko akwai wanda za a haramta ma wannan ilimin saboda bai yi tambaya mai kyau ba, ko kuma ya yi tambaya ga wani abu wanda ba shi bane mai muhimmanci, kamar wanda zai tambaya ga abubuwan da ba buƙata da gare su, waɗanda iliminsu ko rashin saninsu ba zai cutar ba, haka saninsu ma ba wani amfani da zai ma. Da sai mutum ya dinga tambayar su ba abu mai amfani da zai amfanar da shi. Wannan shine halin da yawa daga cikin jahilan masu natsuwa balantana saurare, sai kasance yayya amma ba su natsu ba wurin ilimi, balantana su ɗauki ilimin. Da haka duk wanda ya ce ya nemi ilimi amma bai saurare shi ba, bai mai da hankali bai ji shi, abin da zai biyo baya shine je ta jayayya da mutane. Wannan ya ce kaza ne, ya ce a'a shi kaza ne, ya ta jayayya ana surutu saboda rashin saurarawa da rashin natsuwa. Wannan aibi ne da yake ɓoye cikin masu neman ilimi. Wannan aibi ne da yake ɓoye cikin masu neman ilimi. Haka ne Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗi. Wannan magana shi, ku yi haƙuri, ɗazu na ce malam. Sannan mafi yawan ɗaliban ilimi sun wannan abun na nan cikin su, sai wanda Allah ya marhama, waɗanda suna hana da yawa daga cikin ɗalibai samun ilimi, ko da yana da kyakkyawar fahimta, da an yi magana zai gane, amma kuma rashin natsuwa yana hana ya samu ilimi. Magana shi ta ƙare. Shi ma wannan magana ta Ibn Qayyim Jawziya, mala yace ya kawo ta bi tasarruf. Sannan daga cikin ladubban neman ilimi wanda ya shahara daga magabata, Allah shaida da su. Iya rubutu, sannan su dinga monitoring ɗin, suna bibiyar su, suna koya masu ladubba daban-daban da tarbiyya, sannan suna bibiyar ɗabi'unsu su gani ya suke gurin neman iliminsu, ya natso su take, ya shirye su take, ya ɗabi'unsu kyawawa suke. Za a kai su can su koyi wannan. Idan sun kai shekarun balaga, to sai a kai su wurin majalis na malamai wurin neman ilimi, domin su yi kwaikwayo da natsuwan malamai da kuma shiryen malamai da kuma yadda malamai suka ibada da kuma yadda suke yin aiki, sannan su ma su kwaikwayi hakan su yi. Bayan haka sai a fitar da su, sai a kai su hilak, ma'ana manya-manyan halƙoƙi na manyan malamai inda ake neman ilimi. Kun ji wannan gaban mun kuskure ta da yawa ko? Wani gurin ana samun wani abu, wani gurin kuma baina muqillin wa kowa. Saboda haka waɗanga abun su ake fara. In babu ladabi cikin neman ilimi, sai mutum ya samu ilimin, ilimin ya zama bala'i gare shi, ya zama bala'i ga al'umma. Saboda mi? Bai da ladabin da zai tafiyar da wannan ilimin. To don haka ladabi shine abu na farko da ake nema cikin ilimi. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullah ta'ala yana cewa sun kasance suna fitar da 'ya'yansu gurin neman ilimi, ko kuma sun kasance ba su fitar da 'ya'yansu gurin neman ilimi har sai sun koyi ladabin neman ilimin, kuma sai sun iya yin bauta ga Allah. Kaga su ne azumi, su ne salloli, su ne nafila, duk wasu abubuwa suna iya. To da an ɗebo ilimin, kaga dama yana da gurin da za a sanya shi, sai abin ya sauƙi wurin yin aiki da ilimin. Ma'ana sai sun yawaita yin ibada, sannan sai a yi enrolling ɗinsu, a shaggala su gurin neman ilimi. Ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala yake cewa na kwaikwayi ladabi na neman ilimi shekara 30, sannan na nemi ilimi shekara 20. Ya ce sun kasance magabata na gari suna neman ladabi, sannan sai su nemi ilimi. Ladubban neman ilimi aka fara sani, sannan ilimin. Sannan rahimahullah ta'ala yake cewa shi har yanzu Ibn Mubarak ya ce neman ladabin neman ilimi ya kusa ya kai 2 bisa 3 neman ilimi. Ma'ana idan gaba ɗaya ka haɗa neman ilimi, to kaso 2 ko kusan kaso 2 da za a samu duk neman ladabi ne, ladubba ne na yadda za a nemi ilimin, yadda za a yi aiki da shi. Sannan kaso 1 shine na neman ilimin. Kun ga kenan yana cikin manyan abubuwan da muke da buƙata. Za ga mutum ilimi hasfakin yake yi an taɓa shi, amma bai da ladabi, bai sai da zai da ilimin ba. Ko dai ilimin ka je yana ƙoƙarin jayayya da shi haka nan sai ma'ana babu wani dalili, ko kuma ka ji ya ɗora ilimin ba inda ya kamata ya ɗora shi ba, ko kuma ya tattara kawai ya aje dan ɗaya shi duk inda an ka tare shi a gane ba wasa, amma bai da ladabi ko ƙwaya ɗaya daga cikin ladubban ɗaliban ilimi. Ibn Sirin rahimahullah ta'ala yake cewa sun kasance suna koyar shari'a, ma'ana magabata koyon shari'a kamar yadda suke koyon ilimi. Sai mutum ya fara koyon ladubba da yadda zai yi mu'amala, da zai yi ya iya wannan neman ilimi, ya za a yi muraja'a shi, ya za a yi, sannan ya shiga cikin neman ilimi. Yana nufin suna koyon ladubban neman ilimi da natsuwa da kuma kyawawan ɗabi'u kamar yadda suke neman ilimi. Sannan Ibn Mubarak rahimahullah ta'ala yake cewa Makhlad ibn Hussein ya ce man mu mun fi buƙatuwa sama da ladabi, mun fi buƙatuwa ga ladabi sama da buƙatuwar mu zuwa ga ilimi. Sannan Khatibul Baghdadi rahimahullah ta'ala yake cewa na ga da yawa daga cikin ma'abuta wannan zamanin, yana magana kan zamanin shi can, suna jingina kansu zuwa ga ilimi, suna ƙirga kansu cikin ma'abuta ilimi waɗanda suka keɓanta da ilimi da sauraren ilimi da ɗauko ilimin, amma a gaskiyar lamari alhali su sun nisanta, sun fi mutane zama nesa-nesa da abin da suke iddi'ai. Sannan su ne mafi ƙarancin mutane ga sanin wannan abin da suke jingina kansu zuwa gare shi, ilimi kenan. Ɗaya daga cikinsu yana ganin cewa idan ya rubuta wasu hadisai ko ya rubuta wani ilimi kaɗan na wani yanki, ya kuma je ya saurara ne, ya saurara can na malamai, ya saurari ilimi na wani lokaci, sai ya ɗauka cewa shi kenan ya zama malami alal itlaq, malami ne komai zai iya yi.
Alhali bai riga ya yi ƙoƙari ba, bai wahala kan shi ba gurin neman ilimi da kuma yadda ake neman shi bai yi ba. Sannan babu wata wahala ta same shi gurin hadda da dukkan hanyoyin muraja'a, babu wanda ya bi ta ƙofar neman ilimi, bai bi ko guda ba. Sannan yake cewa tare da ƙarancin abin da suka rubuto na ilimi da kuma rashin fahimtar su da ilimi, to su ne mafi sun fi kowa girman kai, kuma sun fi kowa tsanani ga al'umma, ga halitta, sun fi kowa tsananin wauta da kuma nuna jiji da kai da girman kai ga al'umma. Sannan ba su kiyaye alhorman malamai da suke gaba da su. Sannan ba za su ba ɗalibai haƙƙin da ke kansu ba na ɗalibai sun nema, sai su dinga yi ma ɗalibai girman kai ko kuma su ƙi ba su ilimin yadda ya dace, saboda mi faqidu shay'i la yu'tihi. Har zuwa ƙarshen abin da Khatibul Baghdadi rahimahullah ta'ala ya faɗi. A Sheikh Ahmad bin Abdullah al-Hakami hafizahullah ta'ala ya ce wannan fa malam ya faɗe shi ne a lokacin shi, kuma malam Khatibul Baghdadi yana wannan magana ne a ƙarni na huɗu, ƙarshen ƙarni na huɗu kuma farkon ƙarni na biyar yake wannan magana game da wasu daga cikin waɗanda suka jingina kansu ga ilimi a wancan zamanin. Sai malam ya ce to ina a ce malam Khatibul Baghdadi ya ga mutanenmu na wannan zamanin yanzu, ya iske halin yadda ɗaliban ilimi suke na yanzu, sai wanda Allah ya marhama a wannan zamanin. So nawa zaka ga wanda ya jingina kan shiga ilimi amma baya cikin ma'abuta ilimin? Sannan so nawa zaka ga wanda ya fito yana koyarwa amma shi ba ma'abucin wannan sha'anin bane, da ya buɗe baki an san cewa bai da ilimin da zai wannan koyi, amma dai yana son sai ya tasadduri ya hito. So nawa mutum zai zara halshen shi da alƙalamin shi, ya saki halshen shi ga mutane, ya dinga suka su, yana aibanta su, yana gaya musu miyagun maganganu? So nawa mutum zai zara halshen shi ga ma'abuta ilimi, yana gaya musu maganganu, da kuma ɗaliban ilimi yana cin mutuncin su? So nawa a wannan lokacin? Suna nan da yawa, suna kiran malamai ne su, an san su wasu da ilimin, amma sun saki bakinsu ga malamai abokansu, ga malamai waɗanda suke tsare kunsu, ba magana ta ilimi ba, magana ta cin mutunci. Don akwai bambanci tsakanin nasiha da aibantawa. Nasiha, in mutum ya kuskure ga ilimi, ilimin ake hawa a ba da ansa ga ilimi, a gano abin da wancan huɗu ba daidai ba ne. Amma cin mutunci, da kaji ana nuna mutum, ana nuna suturar shi da motar shi, ana ƙoƙarin kwaikwayon magana ta yi, to cin mutunci ya taso. Da kuma waɗanda suke irin wannan su ne masu jingina kansu ga ilimi, amma har yanzu ilimin bai tabbata ba. Shine mala ya ce Allah muke kai kukanmu zuwa gare shi, kuma shine muke neman taimakon shi ya datar da mu akan daidai. Baya daga cikin tafarkin magabata na gari neman ilimi don mutum ya hito a gan shi a san shi, ko kuma don ya je ya dinga ba da labari da ilimin wuraren zama na ilimi. Kawai abin da himman magabata na gari da neman ilimi shine himma su su bauta ma Allah shi kaɗai, sannan su yi kira zuwa ga wannan addinin na Allah da kuma yin aiki da wannan ilimin akan shiryawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan kuma tafarki na sahabban manzon Allah, Allah shaida da su, Allah shi kara musu yarda. Wannan sabanin abin da wasu waɗanda suka jingina kansu zuwa ga ilimi yau suke kenan, wanda idan ɗayansu ko kuma himmat mafi yawansu shine su fito a gansu suna karantarwa ko wuraren majalis, wuraren zama na ilimi, shine kawai ni dai in yi karatu in iya in karanta shi kenan, kowa ya gani ni ma a ji malami ne. Suna nan mahi yawanci shine himmarsu don jawo idanun mutane zuwa gare su da makamantan waɗannan. To malam yayi wannan bayani goya baya ga magana da Khatibul Baghdadi yayi. Sannan malam ya ce Imam Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah ta'ala yana cewa wannan ilimin da kuka sani yana da wasu abubuwa ɓoyayyu, yana da abubuwa da suke ɓoyayyu da suke yin tasiri ga mutum, kamar maye. In maye zai shiga mutum, ai bai san zai shiga ba, bai san ta hanyar da zai shige shi ba, sai dai mutum ya ga kanshi cikin maye, Allah shi kiyaye. To ilimi na da wasu ɓoyayyun abubuwa da suke shiga su yi ma mutum tasiri, su yi mai ɓanna. Daga cikinsu Mutum ya ba aiki da ilimin har sai ilimin ya tafiya shi. Daga cikin kuma waɗannan ɓoyayyun abubuwa da suka aibanta mutum ko suka yi mutum aibi ga ilimi akwai mantuwa. Sannan daga cikin abubuwan da suke ɓoyayyu suna taɓa ilimi su ɓata shi, kuma ya ce ku saurara ku ji, ƙarya. Malai ce kuma wannan shine mafi sharrin ɓoyayyen abin da yake aibi ga mai ilimi. An karɓo daga Abi Qilaba Aljarmi rahimahullahu ta'ala ya ce, ya Ayyub, yana nufin Ayyub Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, ya ce idan Allah ya baka ilimi wanda baka da shi can da sabo, to kai ma ka yi ma Allah ibada sabuwa ta wannan ilimin da ka sani. Kada ya zamanto himmarka shine ka ba mutane labarin wannan sabon ilimin kawai da ka sani. Muna da ƙarancin wannan, yan uwa. Da ka san ilimi, da ka samu ilimi, abin da ya kamata aiki ya biyo baya. To yake cewa a ya ce, ya Ayyub, saurara ka ji, Ayyub Sakhtiyani, idan Allah ya baka ilimi, to kai ma ka yi ma Allah wani aiki na bauta wanda da wannan ilimin. Kada ya zama himmarka, manuharka kawai shine ka ba mutane labarin wannan ilimin. An karɓo daga Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ya ce, mazaje daga cikin ko mutum daga cikin ma'abuta ilimi magabata sun kasance idan sun nemi ilimi ba za su ɗauki lokaci ba, face ba za su ɗauki lokaci ba sai an ga wannan ilimin ya bayyana cikin khushu'insu, cikin shiryarsu, cikin harshensu da hannunsu. Ma'ana nan take ilimin da suka karanta za a ga ya yi tasiri, ya bayyana saboda aiki da shi. Sufyanu Thauri rahimahullah ta'ala yana cewa ilimi yana kiran aiki, ɗabi'a ilimi kenan. Idan aiki ya karɓa sai ilimi ya tsaya, idan kuma ya ji babu aiki sai tafiya shi. In ka samu ilimi, to lokaci bayan lokaci sai ilimin ya kira aiki. Ya kasan an danna waya sai ya kira, in ya ɗauka shikenan, sai ilimi ya ce to shikenan, tunda aiki na nan zan zauna ina nan daram. Amma idan ya bai ɗauka ba, bai karɓa ba, shi ma irtahal, sai tafi yaban mutum. Allah shi kiyaye. An karɓo daga Almaruzi rahimahullah ta'ala ya ce, Ahmad bin Hanbal ya ce man ban taɓa rubuta wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba face sai na yi aiki da shi. Har wata rana na zo ga wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, an yi mashi ƙaho, sai ya ba wanda ya mashi ƙahon dinari. Ya ce ni ma sai ni je ni ƙaho, da na karanta hadisin sai ni ba wanda ya man ƙahon, ni ma na bashi dinari. Imam Ahmad bin Hanbal kenan, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To haka ake buƙatar ɗalibin ilimi ya kasance. Al-Hafiz Ibn Salah rahimahullah ta'ala ya ce, mun ruwaito daga Waki' rahimahullah ta'ala ya ce, in kana son ka haddace ilimi, hadisi ko ilimi, to kai aiki da shi. Daga cikin kuma aiki da shi shine ka dinga yin muraja'a shi, kana karanta shi, kana muzakara tare da abokanka da kuka yi karatun tare, to zaka haddace shi. Sannan an ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, duk wanda ya ba wani wanda zai taɓa wadata da mutane ya dogara ga Allah face sai mutane sun zan suna da buƙata da shi. Babu kuma wanda zai taɓa aiki da ilimin da Allah ya sanar da shi face sai mutane sun buƙaci wannan abin da ke gurin shi na ilimi. Sannan Amr ibn Qais al-Mula'i rahimahullah ta'ala ya ce, idan wani abu ya same ka na alkhairi, to kai aiki da shi. Mana idan ka samu ilimi ka yi aiki da shi, ya ce ko da so ɗaya ne sai ka zama cikin ma'abuta wannan ilimin. Sannan Khatibul Baghdadi rahimahullah ta'ala yana cewa ya dace ga ɗalibin ilimi da ɗalibin hadisi su zamanto sun bambanta cikin mahi yawan al'amuransu daga tafarkin gama garin mutane, ta inda za a ga suna aiki, sannan za a ga tasirin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu da tasirin ilimi gwargwadon da mutum zai iya. Sannan su yi aiki a cikin kansu, su sa sunna ita ce za ta dinga tafiyar da ayyukansu, domin Allah madauki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawan abun koyi ya kasance gare ku cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka magabata na gari suka kasance, kuma wannan shine tafarkin su wurin neman ilimi. Suna neman ilimi ne don neman yadda Allah da yin aiki da ilimin Da Allah ya umarni da shi da kuma nisanta abin da Allah ya hani da shi. Don haka ba su ɗaukar lokaci, da mutum ya fara samun ilimi, nan take sai a ga tasirin wannan ilimin cikin shiryar shi da natsuwar shi da khushu'in shi da bautar shi da yake yi. Sannan suna yawan karɓa ma ilimi, ma'ana da zarar an faɗi abu na ilimi, za su carab su ɗauka, za su yi aiki da shi. Sannan suna kwaɗayin ɗabbaƙa abin da suka sani na ilimi. Da haka idan sunna ta samu ɗaya daga cikinsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi gaugawa wurin yin aiki da ita kuma su lizamci wannan sunnan. Sun kasance suna yin kwaɗayi akan fahimta ta addini da kuma neman ƙarin ilimi mai amfani da aiki da shi, aiki nagari cikin kowane yini, cikin kowane saƙon. Haka Khatibul Bagdadi yake faɗa rahimahullahu ta'ala. To wannan ita ce gaba ta biyu da malam ya kawo, kuma ta fi kowace gaba tsawo cikin gaɓoɓin da suke guda uku waɗanda malam ya kawo insha. Barin muraja'a da kuma a rasa samun muraja'a yana cikin mafi manya-manyan dalilan da suke sa ilimi ya tozarta, da kuma cikin mafi mafi girman dalili na ƙosawar ɗalibin ilimi ya ji baya son neman ilimi. Kuma Khatibul Baghdadi rahimahullah ta'ala ya ambata a cikin littafin shi Al-Jami' li Akhlaqir Rawi, ya ambaci wasu baboba waɗanda suke bayani game da yin muraja'a da kuma kula da ita. Malai ce ta yiwu ba zan tsawaita muku nan ba, zan ambaci wani abu kaɗan daga cikin abin da ya kawo insha Allah ta'ala. Ya ambaci baboba a cikin wannan babin, ina tsammanin malai ce babi ne guda shidda a cikin yin muzakara, ma'ana yin muraja. An ce muzakara shine ko dai kai da abokan iliminka ku ɗauki matsala da kuka karanta kuna tattaunawa, sai ku haddace ta dukanku, ko kuma kai ɗai bayan ka karanto ko ka rubuto ilimin da ka karanto aka koya ma, ka zo ka yi muraja'a shi lokaci bayan lokaci, ko kuma ka yi da malaminka, kamar yadda za mu ji wannan aksam ɗin insha Allah ta'ala. Yake cewa wa awwalu farkon wannan babin, farkon waɗannan babuban da malam ya kawo guda shidda shine na farko, abin da ya dace ga ɗalibin ilimi ya aikatar da kanshi a kai na yin karatu na ilimi, ya yi dinga karatu na ilimi cikin dare kuma ya dawwama akan yin hakan. Yana nufin ya sanya ma kanshi wani lokaci wanda zai dinga yin muraja'a abin da ya karanta. Malai ce ta yi in kawo muku wasu daga cikin athar da aka samu cikin wannan babin. Ya kawo cewa daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce mun kasance muna zama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna jin hadisi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka tashi muka bar gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu je tsakanin mu mu ta maimaita abin da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai mun haddace shi. Wannan bayanin ya riga ya gabata ba daɗewa ba, mun ji shi. Sannan ana ambata ko an ambato daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce ku dinga kai ziyara ga junanku kuma ku dinga yin muraja'a tsakaninku. Mana kar ku bar ilimin da kuka kwaikwaya, kar ku bar shi ya ɓace, kar ku bar shi a manta shi. Don haka ku dinga kai ziyara. Ziyara da ɗaliban ilimi suke kaiwa yanzu ziyara ce fadiya, ba na empty ziyara, ba ta da komi cikinta. Abin da ya kamata yana kai ziyara, to kada a bari in dai za a ɗauki lokaci a tsaya a ci abinci, a sha abin sha, a yi, to akwai wani abu da ya kamata wanda an kai makaranta a tattauna shi. In ka tattauna shi za ku haddace shi, ba a mance shi kuma. Amma a zo kawai a yi he haye a wuce, bai yi ba. Da haka sun kasance Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa ku dinga ziyarar abokan karatunku kuna yin muraja'a da su, sannan ka ku ba ilimi ba ku muraja'a shi sai a mance shi. An karɓo daga Ata daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masu yarda, ya ce idan kuka ji wani abu gare ni na ilimi ko na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku je tsakanin ku ringa tattauna shi, kuna yin muzakara tsakaninku. Wannan yana nufin duk wanda ya koyi wani abu na ilimi komi ƙarancin shi, duk wanda ya koyi wani abu na ilimi komi ƙarancin shi, to ya yi muraja'a shi don ya haddace shi. An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ku koyi ilimi ko ku Tattauna hadisai da ilimi da kuka koyo tsakaninku da abokan karatunku, domin ilimi shi ka tunatar da wani ilimi. Idan aka tattauna kan wata matsala, sai ta tunatar da ku matsala kaza. In kai ɗaya kake muraja ilimin da kayo, sai tuna maka wata matsala. An karɓo daga Ibn Abi Laila, daga Ata radiyallahu anhu rahimahumullahu ta'ala, ya ce mun kasance gurin Jabir ibn Abdullah rahimahullah radiyallahu anhu, sai ya gaya mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka fita gurin shi, sai mu dinga muraja'a waɗannan hadisan da muka koyo gurin shi. Yace cikin wannan muraja'a da muke yi, Abu Zubair ya fi mu sauran hadda ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana ambatuwa daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce shi Abu Huraira ya ce na raba dare uku. Kaso na farko ina yin sallar dare, kaso na biyu ina yin bacci, kaso na uku kuma ina muraji'at hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kuma Amr ibn Dinar shi ma ya kasance yana yin haka, yana raba dare uku. Kaso na farko ya sallah, kaso na biyu ya yi bacci, kaso na uku ya dinga muraji'at karatuttukan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwaikwaya. Sannan Abdullahi ibn Al-Mu'taz yana cewa duk wanda ya yawaita yin muraja'a tare da malamai, ya dinga maimaita ilimi tare da malamai, to ba zai manta wannan ilimin ba. Duk wanda ya yawaita yin muraja'a tare da malamai, ya je gurin malami ya faɗi mai wani hadisi, yana so ya ƙara jin bayani game da shi. In an ka faɗi wannan hadisin, dama ya riga ya san shi, ya ƙara jin wani hukunci ko ta matsala inda malami ya tattauna, to ba zai taɓa manta shi ba. Ya ce duk wanda yake ya yi muraja'a tare da malami, to ba zai mance wannan ilimin ba, kuma zai samu fa'idar kai. Duk wanda ya yi muraja'a tare da malami, to ba zai mance abin da ya koya ba, sannan zai fa'idantu da abin da bai sani ba. An karɓo daga Abdulrazzaq As-San'ani rahimahullah ta'ala ya ce Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala wata rana ya zo gurinmu da daddare, sai tashi yana sallah. Da yayi daidai adadin sallar da yake so, juz'in da yake so ya ƙara karanta shi na sallah cikin sallar, ya ƙara sallar shi ta dare, sai ya zauna, sai ya dinga cewa al-a'mash wal a'mash wal a'mash wa Mansur wa Mansur wa Mansur wa Mughiratu wa Mughiratu wa Mughiratu. Yace sai na ce mashi, sai Abdurrazzaq San'ani yace sai na ce mashi, ya Aba Abdullah, me wannan kuma? Sai ce wannan da kaga na yi sallah, abinda na saba yi ne na sallah na yanki da nake na dare, na yi sallah na ƙare. Yanzu kuma ina maimaita, ina muraja'a karatuna ne da hadisai na da ni ruwaito. Ma'ana yana muraja'a abin da ya riga ya kwaikwaya na karatu, tunda wannan kana ji ana haddace aka yi ta rijal, mun gane ko? Al'amash wal a'mash wal a'mash wa Mansur wa Mansur wa Mansur wa Mughiratu wa Mughiratu wa Mughiratu. Ya za a yi mutum ya mance haka? Tamam. To ya ce cikin dare bayan ya yi sallah, sai je yana wannan ya tambaye shi, sai ya gaya mai cewa ya ƙare ɓangaren sallah, yanzu ɓangaren muraja'a yake yi. Kaga wannan shine babban abin da ke riƙe mutum ilimi, ma'ana yana yin muraja'a cikin dare dan gada ya manta. Da haka sun kasance suna kwaɗaituwa ga yin muraja'a da kuma yin hadda abin da suka kwaikwayo na ilimi, domin kada wannan abin ya kubuce masu. Sannan sun zaɓi karatu da dare saboda lokacin zuciya ta wohinta da bata da ashgal da yawa, domin idan zuciya ta wohinta bata da wasu shugulgula da yawa, wasu abubuwa su ɗauka hankalinta, to mutum ya yi saurin yin hadda. Da haka aka tambayi Hammad ibn Zaid, mene ne fi taimakon mutum akan hadda? Sai ce ƙarancin damuwa. Yana nufin ya zamanto bai da wasu ashgal da yawa. Kuma ba za a samu ƙarancin damuwa ba sai in mutum ya zamanto zuciyar shi ba komai ciki, shine asir. Yana nufin sai babu komai cikin zuciyar mutum na abubuwan da za su ɗauki hankalin shi. Ya ce dare shine mafi kusancin lokuta da za a samu yin hakan. Yana nufin cikin dare an fi saurin yin hadda, kuma ta an yi sauran haddacewa cikin dare. Sannan Ahmad ibn Furat rahimahullah ta'ala yake cewa ba mu guce muna jin malamanmu suna ambaton abubuwa game da hadda ba, dukansu mun ji sun haɗu akan cewa babu wani abu da ya fi kai matuƙa Gurin yin hadda irin mutum ya kalli abin da yake so ya haddace, kana kallon shi kana karanta shi, yani mutum na karantawa. Sannan da hadda ta cikin dare, suka ce kai hadda, ya ce hadda ta cikin dare ta fi bisa ga hadda da aka yi da rana, ma'ana ta fi amfani ga ɗalibin ilimi. Ya ce sannan na ji Usman ibn Abi Uwais yana cewa idan kana son ka haddace wani abu, to ka kwanta ka yi bacci, can lokacin sauro sai ka tashi ka kunna fitila. Ku diba wannan ilimin da suka koya, ma'ana wannan ilimin da ka koya, ka tashi ka karanta shi kana so ka haddace shi. In ka yi haka, ya ce lalle tabbas ba za ka manta wannan ilimin ba insha Allahu ta'ala. Sannan ya ce ya dace, ya kamata ga ɗalibin ilimi, ga wanda yake karatu cikin abin da ya koya na karatu na ilimi, ya dinga bayyanar da karatun, ko da kanshi ne ya dinga jiyarwa gwargwado da zai jiyar da kanshi. Domin idan gani kana kallon karatu kuma kana ɗan karanta kana ji ga kunnenka suka haɗu, to ya fi ƙarfi cikin hadda. Don haka Zubair ibn Bakkar rahimahullah ta'ala yake cewa in kana son riwaya, ma'ana ilimi, to ka kalli abin da zaka karanta ka haddace. Yani yana nufin kalle shi da idonka, sannan ka bayyana yadda zaka ji yadda kanka kai kana bayani, kana yi, kana ji. Ya ce don ka ji yadda kunnuwanka, domin abin da idanunka suka kalla kai tsaye zai je ga zuciyarka, sannan abin da ya shiga kunnenka kai tsaye zai je ga zuciyarka. Kaga ya fi bada abin da ake so. Sannan Khatibul Bagdadi rahimahullah ta'ala ya ambata a cikin babin yawan konkoma abin da ka riga ka haddace kana muraja'a shi wanda ka haddace a zuciyarka, ya ambato cewa daga Alƙama rahimahullah ta'ala ya ce ku yawaita maimaita karatun ilimi da hadisi, ku yawaita muraja'a su, in kuka yaka ba a manta su, dangada abin da ke cikin zuciyarku ya tafi, abin da ke cikin kwakwalinku ya tafi. Sannan yana cewa ku dinga yin muzakara tsakaninku, ku dinga yin muraja'a ta hadisi, domin ana cewa rayuwar ilimi shine yin muraja'a shi, in babu mutuwa zai yi. Al-Layth ibn Sa'ad rahimahullah ta'ala yana cewa an ɗora wata tasa da ruwa gaban Ibn Shihab Zuhri yana muraja'a hadisin shi da daddare, bai gushe ba hannun shi na cikin wannan tasar ta ruwa har sai da alfijir ya hito, sai da ya inganta ya gyara wannan karatun da ya kai zama ya haddatu, ya haddace shi. Ma'ana saboda tsananin himmantuwansu da ilimi da kuma hadisi, kamar ya manci hannun shi na cikin ruwa ya ci gaba da wannan muraja'a, ya mance da abin da ke gaban shi, ko kuma ya yi haka ne saboda kada ya yi wani motsi kamar yadda muka yi magana, wani abu na hadisi ya kubuce mai, ya zamanto ya yi mantuwa, sai dinga maimaita yana muraja'a har sai da alfijir ya hito. Don Allah ku dibi wannan kwaɗayi da suke yi, in ji malam, na neman na yin muraja'a da kuma haddace abin da suka nema na ilimi. Sufyan yana cewa, malam ya ce ina tsammanin Sufyanu Thauri ne yake cewa ku sanya maganganun da kuke na zuci ɗinku iliminku ne kuke maimaitawa, sannan tunaninku ya zamanto iliminku ne kuke yin tunani da shi, sai ku haddace abin da kuke yi. Kana tahiya matsala kaza, ka saka san tauhidi kaza, kana tahiya kana ko kana zaune ta tuhaddith nafsak, irin wannan na sa mutum ya haddace ilimi. Muhammad ibn Qasim ibn Khallad ya ce an ce abinda mutum ya haddace wanda ke cikin zuciyar shi ya fi bisa ga wanda mutum ka girmama zai je ya karɓo shi tukuna bai zo gare shi ba. Sannan wani harafi da ka haddace a zuciyarka ya fi amfani gare ka sama da hadisi 1000 da ka rubuta, ko sama da ilimi 1000 da ka rubuta ga takarda bai shiga zuciyarka ba. Wannan ana so ana maka kima da girman hadda. Yan uwa, duk wanda zai tsaya ya haddace ilimi ya maimaita shi, kai da zaka tsaya ka haddace Qur'ani safa ɗaya rabin safa, wasu ilimin wani hadisin bai wuce sadara uku ba, in ka tsaya ka karanta shi so 20 da ikon Allah zaka haddace shi. In ka tsaya ka mai da kake ma ayan Alqur'ani, wallahi zaka haddace shi, duk da ruwayoyin shi ma yan akwai su. An ce Al-Asma'i an ce mashi ya akai Kai ka haddace ilimi amma abokanka su suka manta. Sai ce ni ina yin muraja'a ne, su kuma ba su yi. Ma'ana da nin nemi ilimin na ci gaba da yin muraja'a, abin da na haddace ina maimaitawa, sai abin ya tabbata ga na haddace. Su kuma sun manta saboda ba su yin muraja'a, da haka ba su haddace ba. An karɓo daga Abi Sa'id, malai ce azunnu al-Khudri radiyallahu anhu, ina tsammanin Abu Sa'id al-Khudri ne, Allah ya kara masa yarda, ya ce ku dinga tattaunawa ta ilimi tsakaninku, domin hadisi sashen shi yana zaburar da sashe. Ma'ana ilimi in kuna tattaunawa tsakaninku na ilimi zai sa wani abun a fahimce shi, a takalo wata matsala ta ilimi sai kowa ya fahimce ta. Da haka ya ce ku ringa yin muraja'a, domin hadisi ko ilimi ɓangaren shi yana tunatar da ɓangare. Sannan Khatibul Baghdadi rahimahullah ta'ala ya ce a cikin babin yin muzakara, yin muraja'a da waɗanda suke mabiyanka ne, ɗalibanka da abokananka, ya ce an karɓo daga Sa'id ibn Jubair rahimahullah, daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Abdullahi bin Abbas ya kasance yana ce ma shi Sa'id ɗin, tashi mu je wurin itacen dabinon can, mu je lambun can mu zauna, tashi mu je. Idan suka je sai ya ce ma Sa'id ɗin, karanta mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta. Sai Sa'id ya ce ga ka zaune zan karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce karanta, karanta, in kai kuskure sai in gyara ma. Malai ce a nan gurin kaga malamin shi ne yana ƙoƙari ya koya mai, ya bashi training yadda zai ringa yin muraja'a domin ya haddace karatun shi, domin karatun ya tabbata. Sannan Ibrahim ya ce, malai ce yana ganin Ibrahim Nakha'i ne rahimahullah ta'ala, ya ce dare wani lokaci yakan yi man tsawo har sai na haɗu da abokaina mun yi muzakara, sannan in ga dare ya man daidai. Amma in ba haka ba sai ya yi bacci ya ga dare ya mai tsawo. Amma duk lokacin da ya yi muraja'a ko kuma ya samu abokin da zai yi muzakara da shi, to sai ga dare ya mashi daidai. Ma'ana yakan ƙosa da tsawon dare domin bai samu wanda zai yi muzakara ta ilimi da shi ba. Da haka ko hadda Alƙur'ani yake, ka samu abokin da za ku dinga musaffa da shi kuna maimaitawa, wallahi da ku sai ta zama da banban da abokan haddaka. Khatib al-Baghdadi yake cewa a cikin babin muzakara tare da aqran, mun ji game da malamai ko Sa'id Abdullahi bin Abbas ya koya mai da aka yi to muzakara, ma'ana muraja'a tare da abokan tsare kun wurin neman ilimi da kuma abokanka. Daga Muslim al-Batin ya ce rahimahullah ta'ala, ya ce naga Aba Yahya al-Araj ya kasance ya san hadisan Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, sun haɗu shi da Sa'id ibn Jubair a cikin masallacin Kufa suna yin muzakara, suna karatu, suna muraja'a ta hadisan Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Sannan Yazid ibn Abi Ziyad rahimahullah ta'ala ya ce Ibn Abi Laila ya haɗu da Abdullahi ibn Shaddad ibn al-Had, sai suka dinga muraja'a karatu tare. Sai na ji ɗayan suna ce ma ɗaya, Allah shi maka rahama, wallahi so da yawa akwai hadisin da ya mutu cikin zuciyata babu shi gaba ɗaya ya hita, yau ka raya man shi, ka dawo da shi raye, saboda muzakara da suke da muraja'a. Sannan Sa'id ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala yana ya ce ana ko kuma yana aibanta ɗaliban ko abokan Auza'i rahimahullah ta'ala, yana ce masu me yasa ba ku haɗuwa kuna yin muraja'a tare? Me yasa ba ku haɗuwa kuna group discussion, kuna tattaunawa tare, kuna yin muraja'a? Kuma hakan ya riga magana Khalil ibn Ahmad ta gabata kamar yadda muka ji, yake cewa kayi muzakara, kayi muraja'a da iliminka, sai ya sa ka tuna abin da dama yana gurin ka haddace shi, sannan kuma ka amfana da abin da baka da shi idan za ku yi muraja'a, za ku yi muzakara da waninka. Sannan Ibn Auf Yahya yana cewa ko Ibn Auf ya kasance, Auf ibn Yahya, Ibn Auf Yahya, ku yi haƙuri, Ibn Auf ya kasance yana zuwa gurin Ibn Ayyub a kasuwa, sai ya zauna tare da shi. In suka tashi sai su wuce masallaci, daga nan kuma sai su wuce su yi sallah tare, sai su zauna su dinga muraja'a karatunsu. Kaga habbi ne yake kasuwa wurin kasuwancin shi, in ya kare su je wurin su yi sallah tare, Su ci abinci tare, ma'ana su yi abubuwan da za su yi tare, ƙarshe su zauna su yi muzakara ta ilimi. Da haka inda ka san zaka amfana haka, to kai haka da ilimi, za ga albarka ta. Ali ibn al-Madini rahimahullah ta'ala, shine malamin Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, ya ce wata rana da Waki da Abdurrahman sun yi muraja'a cikin dare cikin masallacin harami. Ba su gushe suna yin muraja'a ba har sai da mai kiran sallah ya kiran sallah asuba. Wannan saboda tsananin kwaɗayinsu ga neman ilimi da kuma neman tabbatuwar ilimi. Sannan Khatibul Baghdadi ya ce a cikin yin babin muzakara, ma'ana yin babin muraja'a tare da malamai da waɗanda suka fi ka yawan shekaru cikin neman ilimi, ya ce Abdullahi ibn Mu'taz ya ce, ina tunanin wannan bayanin ya gabata, ya ce duk wanda ya yawaita yin muraja'a ta malamai, yana zuwa wurin malamai yana muraja'a, abin da ya sani na ilimi yana ƙara bijiro da matsalar, ana ƙara sanar da shi, ya ce to ba zai taɓa manta wannan ilimin ba, sannan kuma zai amfana da abin da bai sani ba. Sannan Abu Hatim, shine Salama ibn Dinar, shine babban malamin fiqh na Madina, ya kasance ya ce kai mutane sun kasance cikin abin da ya gabata na lokaci, ma'ana mutane da ya tarar cikin magabata, idan ɗayansu ya haɗu da wanda ya fi shi sani, sai ce yau kam ga ganima na samu, ma'ana sai ya koyi ilimi gare shi, sai ya koyi ilimi gare, ita ce ganima. Idan ya haɗu da wanda tsarar shi ne wurin karatu, sai ce yau kam muzakara za a yi, yau za a yi muraja'a, sai su tattauna, sai ya amfani da shi. Za su
Ya tabbatu kuma ka ji kana son ilimin. Domin wasu daga cikin magabata sun kasance, ko kuma wasu daga cikin magabata sun kasance yin muraja'a ya fi soyuwa gare su sama da abinci da abin sha. Sannan wanda daga cikinsu ya kasance yana son a dinga muzakara ta ilimi, har yake cewa kai, kar ku gaya mana sabon karatu yanzu, ma'ana kar ku kawo mana karatu sabo, ku je mana matsalolin da mun riga mun san su don mu tattauna su, ku ƙyale sabon karatu, daga baya za mu yi shi. Ai ku zo mu yi muraja'a karatun mu, ku kawo mana matsaloli sai mu tattauna su, sai in ji na wannan, wannan ya ji nawa, wannan ya ji haka, za sai a haddace, domin su yi muraja'a kuma su haddace. So da yawa ma wani daga cikin magabata zai kasance bai da lafiya, amma idan abokin shi ya je wurin ganin shi, cikin abokan shi na ilimi suka fara tattaunawa ta ilimi, shikenan sai ka ga rashin lafiya kamar ta kau, sai zama ya shiga cikin, ya samu nishaɗi, ya samu ƙarfi saboda tattaunawa ta ilimi da ake yi. Kaga wannan saboda son ilimi da suke. Don haka ku yi kwaɗayi, Allah shi man rahama da ku akan neman ilimi kuma da kiyaye ilimi da yin muraja ilimi. Malam ce zan cika wannan bayani da wani asar wanda aka ruwaito daga wasu daga cikin magabata, yana cewa na nemi cikin ibadu da aka yi, na nemi ibada guda guda, ina sace, ina bincike, ban ga abin da na fi so ba, rayuwa ta fi so irin yin muraja'a ilimi. Wallahi Allah ya wuri maka Alƙur'ani, ka jarraba muraja'a ka ji, za ka ji ka jin daɗi sama da lokacin da kake ta wahala wani hadda. Haka ilimi shi ma idan ka yi shi haka za ka ji daɗin shi. Yana nufin dukkan waɗannan ayyukan na ibada suna da alkhairi, amma dai wannan ya fi daɗin alkhairi, ko kuma alkhairin shi ya yi daɗi, kuma mutum ya yi jin daɗin shi in kana yin ibada. Dukkan ibadu suna da alkhairi kuma suna da girma, sannan lada suna da girma, sai dai muraja'a ta ilimi da neman ilimi ta fi soyuwa ga rayuwa akan sauran ibadu, ma'ana ibadu na nafila ake nufi nan. Mana ce amma ibadun da suke wajibi sukan wajibi ne mutum ya ba da su. Ina roƙon Allah mabuwayi da girma shi mana muwafaƙa, shi mana muwafaƙa baki ɗayan mu ga abin da yake so kuma yarda da shi. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu bi tafarkin magabata na gari gurin neman ilimi da samun ilimin, sannan ya mana muwafaƙa gurin yin hadda ilimi da kuma himmantuwa da shi. Kuma muna roƙon Allah shi gafarta mana, shi gafarta ma iyayenmu da malamanmu da jagororinmu da kuma ɗalibanmu da sauran musulmi. Allah ya daɗa tsira da aminci ya yi albarka ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
Malam ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ba da uzurin tsawaitawa da na yi, duk da hadisin na da saura ba a ƙare ba, in ji malam. Ya ƙare nuna. Yana da saura ba a ƙare ba, amma abin da an ka ambata ya isa. Allah ne masani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo, kuma shine ƙarshen waɗannan wasiyoyi da malam ya guda uku. Ɗan uwa, ina ƙara kira ga kaina mu mai da hankali ga waɗannan wasiyoyi. Tashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami, inna tashabbuha bil kirami falahu. Kwatanta yin kamanceceniya da su, ko da ba ku zama irin su ba. Kamanceceniya da waɗanda suke suna da karamci, manyan mutane ne irin waɗanda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata da muka ji a azar nasu, tsira ne. Da haka nake kira ga kaina mu yi ƙoƙari mu bi wannan abu tiryan tiryan. In Allah ya so za a saki larabcin da malam gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe ka ji shi. Mu kuma nan da malam ya kawo ta ya ce maudu'i uku ne mun raba shi: muhimmancin tauhidi, yadda za a jajirce wurin neman ilimi da hanyoyin da ake bi wurin neman ilimi, sannan da yadda za a yi muraja'a da muzakara ta ilimi don a tabbatar da shi kuma a haddace shi. Su ne waɗannan. Allah shi amfanar da mu ga baki ɗai da abin da muka ji. Ƙarshe malam ya kawo wanda ya ɗauka, sai kawo wasu abiyat da Hafiz Hakami malami shi malam ya kawo, wanda shi malam ya masa sharhi ya kawo, zan karanta su a larabcin su da suke ce: ya ɗalibal ilmi la tabghi bihi badalan faqad zafarta wa rabbil lawhi wal qalami. Mimiya ce ta wannan da yayi akan ladubba na neman ilimi da kuma ɗabi'u na mai neman ilimi. Ya ɗalibal ilmi la tabghi bihi badalan faqad zafarta wa rabbil lawhi wal qalami. وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزمي، واجهد بعزم قوي لا فناء له، لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. انصح والنصح فابذله للطلاب محتسبا، والسر والجهل والأستاذ فاحترمي. ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه، وفيه محصد وصايا المصطفى بهم، والنية اجهد لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم. ومن يكن لقول الناس يطلبه اخسر بصفقته في موقف الندم. To malam ya kawo wannan a matsayin wanda ya shi ya jagorancin kamar gabatarwa ma malam ya ce ƙarshe zure sai karanta waɗannan abu ɗin guda shida kamar da muka ji. Allah ya amfanar da mu. Hada wa sallallahu wa sallam baraka nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.